Assalamu alaikum, welcome to Qibla FM, suna na Fuad Umar. Duk inda kuke sauraron mu wannan lokacin ga, wato za mu zo mu have a quick one yanzu da za mu wani guntun magana ne. Sheikh wato Idris, Hafizahullah. Mr. Idris ya wani magana, gaskiya maganan da yi nan ya shige ma mutane duhu sosai sosai sosai. Wasu na gan kaman bai kyauta ba da wani maganan da ya yi. Amma ya kamata mu auna maganan nan. Ko ya tuntube harshe ne ko menene ya je kai shi wannan magana, I don't even understand. Magana ya gano Shehu Tijjani, Sheikh Ibrahim Niass, Sheikh Tijjani, Sheikh Abdulkadir Jailani, sai kuma saka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ciki. Sai kuma saka shi cikin yanda maganan ya same shi wani ɓangare kaman correct, wani ɓangare kuma ya bi wani wuri, ya bi wani wuri. Mu je mu duba me ya faɗi yanzu nan, mu ba shi peace of mind mu kawai. Don inda kuke sauraron mu wannan lokaci, website mu shine qiblafm.com. Kan wannan website akwai shirye-shirye mu kala-kala. In ka miss shirinmu na jiya, shekaran jiya, satin da wuce, watanni da shekarun da suka wuce, to in ka tafi kan wannan site, in ka search ya baka ka listen from A to Z. Ina so mu buɗe kunnuwanmu mu ji abin da bawan Allah ya faɗi tukuna. Shi Mr. Idris, mu duba abin da yake ya faɗi tukuna, sai mu auna maganan shi nan. Domin wa'azi yake yi, yana so ya fahimtar da mutane kamar su sake, wato yanda dai faɗi magana, bari dai mu aje masu sauraro adilai su ji da kunninsu, sannan mu yi maganarmu. Domin in ka yi magana sai ka saka sunan Shehu Ibrahim Niass ciki, sai ka kawo sunan Shehu Tijjani ciki, sai ka kawo sunan Sheikh Abdulkadir Jelani ciki, sai ka saka sunan manzan Allah kuma ciki. To ya kamata magana ya yi daban-daban, wanda za ka gaya kan manzan Allah nan ya sha bamban da abin da za ka faɗi kan Ibrahim Niass, kan Tijjani, kan Abdulkadir. Wannan shahanan duka ya sha bamban, ba ka holding su ka yi magana ta hanya daidai. No, manzan Allah shi komin shi ya kamata ka yi shi daban, ka yi shi daban. Amma abin da ya faɗi ne ya kamata mu ji mu auna. Ni da gaskiya da na ji maganar nan, wani ɓangare na fahimce abin da Sheikh Idris yake so ya faɗi. Kana haka yana son ya highlight wani good point ne, amma sai je tuntube. Ya je tuntube, ya shigo gonan kuma bai sa takalmin ƙarfe ba. Sai tuntube wani ɓangare kaɗan, wani na dai fahimce shi, amma ya kamata mu ji maganar nan, mu yi adalci. Mu yi adalci, domin nan Qibla FM adalci ake yi. Shi da kanshi abin da za ku ji da kunnen ku da ya faɗi wai daga bayan ya canji mishi magana ce wai ya ce wani abu. An mutum in ka faɗi wani abu, in za a je a ce ka faɗi, baya sake maganan kan nan. In aka buga ko da wato wani one sentence ne, kai ka faɗi, kai ka faɗi. Sai dai ka ce akwai ƙarin bayani, amma ba dukan shi kenan ba. Amma kai ka faɗi. A ruwan muna wannan clip ga ya so mu ji wannan maganan da ya faɗi. Inda ya ce wai batun ta mai ga, hold on, hold on, hold on. Wata baiwar Allah ta rubuta kan WhatsApp na mun Qibla FM wani sako ne yana da ban dariya. Amma ya kamata ki ji, domin in kika ji sai ki yanke hukunci bayan kin ji maganan da ya faɗi nan. Za mu ji wani kaɗan ciki. Domin in ka ce wai Shehu Tijjani, Ibrahim Niass, Sheikh Abdulkadir Jelani, wa'annan nan duka takalmin manzo Allah ya fi su. Shi yasa ko takalmin manzo Allah ka sa cikin tsakanin su, maganan manzo Allah ne ya kamata ya sha bamban. Anyan manzo Allah maganan shi, a ajiye maganan manzo Allah gefe, a hada wanga kuma manyan maluma a yi nasu kuma ta gefe. Amma kar a hada a zo a gefe a yi magana kamar ana so a gwada kamar abin ne the same. Roll it yanzu nan mu ji da kunninmu, kunnuwanmu mu ji wani claim da yake ya make wanda yake I don't get it, but understand. Roll it.
Madalla da wannan mai taimako shine Allah.
Ba mu son taimakon Inyasi, ba mu son taimakon Tijjani, ba mu son taimakon Abdulkadiri, ba mu son taimakon Shehu Usmanu, kai na manzon Allah ba mu son taimakonsa.
Subhanallah.
Karewar ta kenan. Taimakon wa muke so?
Huh.
Saura kuma a je a fassara maganar tawa.
Hey, a sayarin. Kun ga nan Mr. Idris da ya magana shi da kanshi, wai saura ja fassara maganar shi, bi mana ba magana na wani fassara daban. Abin da ya faɗin ga ba wani fassara daban da za a ba shi fawo, maganan dai kun ji. Wai ba mu son taimakon Inyas, ba mu son taimako Tijjani, ba mu son taimako sai cewa Abdulkadir Jelani ina ce yi. Sannan ce ko manzo Allah ma wai ba mu son taimakon shi, in ji shi. To nan kan ga Mr. Idris ya ce yana jin Hausa fa, wai yana jin Hausa, amma ya duba Hausan shinga da kyau. Domin mun ba mu karambani mu ce mu gwanaye ne cikin Hausa, amma shi wai shi ya kware gwani ne cikin Hausa. Ka duba magana da kafarin ga da kyau, ka yi adalci. Ka ce ba ka neman taimako na Sheikh Ibrahim Inyas, Sheikh Ahmed Tijani, Sheikh Abdulkadir Jelani. Sai ka ce manzo ma ba neman taimakon shi, ba ku neman taimakon shi. Wani irin me ake nufi nan? Abin da shi malamin da ya kasa fahimce ni, neman taimako ko ka samu taimakon wani daban ne da kuma neman biyan buƙata wurin mai shi. Wani abu ne daban-daban ne guda biyu. Nan ya ban mamaki kamar ya kasa ya fahimce wannan bambanci. Duk wanda kuke sauraron mon Cable FM, ku yi kanku adalci. Wannan magana nan ke faɗi wanga da ni da shi wake da gaskiya cikin fasarar nan? Ku yi kanku adalci. Nan dai wani lokaci yana wazi wazin sheje daidai, amma nan ganga ya yi mistake. Kuma inda ni kuma na yi gurgun fahimtar maganan nan ne, kana sauraron mon Cable FM, ka kira ka zo ka ce fahimta nan ba haka nan ba ne. Neman taimako daban ne da neman biyan buƙata. Abun bambancin nan na nan clear karara. In kana neman taimako wurin wani daban ne da kana neman biyan buƙata wurin mai shin nan. Inda ya ce ba mu neman biyan buƙata wurin kowa sai Allah, wannan gaskiya ne, biyan buƙata ke nau. Amma kalman taimako an yana da ma'ana da yawa, yana da ma'ana da yawa. Sister Fatima, thank you. Ta rubuta yanzu nan wai, "Mr. Fuad, you are 100% right." Yana da ma'ana da yawan ka ce taimako, kalman taimako. Shi yasa wani kamar Sheikh Tijani, Sheikh Ibrahim Inyas, Sheikh Abdulkadir Jelani, su nan sai mu ce neman taimako wurinsu na ya expire. Hey, kari ni ma ji a yi a jami'ar. Hey, in kai na ba su biya maka buƙata na farko kenan. Sheikh Ibrahim Inyas, Sheikh Ahmed Tijani, Sheikh Abdulkadir Jelani, dukkan su ba su biya maka buƙata, ba su yi. Manzala sallallahu alaihi wasallam bai biyan buƙata. Allah shi ke biyan buƙata. Allah shi kawai ke biyan buƙata. Amma in ka ce taimako, wannan taimakon nan yana da ma'ana da yawa. Kana samun taimako wurin wani da yake yanzu yanzu na daga Najeriya inda kake, wani abu na kana neman shi an taimaka maka sannan ka samu abin nan. A taimako ne. Shi yasa nake gaya musu kaman taimako daban, neman biyan buƙata kuma daban. Wannan very basic Hausa, kai kuma ka ce kai gwani ne cikin Hausa, ya kamata ka gane wanga abin nan. Wurin nan da ya kuskure. Shi yasa manzala sallallahu alaihi wasallam, kamar da na faɗi, Sheikh Ibrahim Inyas, Sheikh Tijani, Sheikh Abdulkadir Jelani, neman taimako su ya expire, ba sunan da rai, sun tafi, ya expire. Inda suna nan yau yau ne, in ka tafi wurin Sheikh Ibrahim Inyas, in ka je ka zauna gaban shi, in ka ce ya karatar da kai wani abu, in ya karatar da kai abin nan ko karatu ne, ya taimaka maka kenan yi, ka samu taimako wurin shi indirectly, amma ba ka samu biyan buƙata ba. Amma inda yana da rai, ka je ka samu taimako wurin shi, amma biyan buƙata ba ka samu wurin shi. Magan yanda ya kamata Sheikh Idris ya faɗi kenan.
Ba ya ce wai ba neman wani taimako wurin wani, shi kare manzo Allah ciki. Wurin nan na kamar ya get shi wrong. Wurin no. Ina gan Sheikh, with all due respect, ya get shi wrong. Amma ka gan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi bai expire ba, shi yana nan. Taimakon nan yau da kullun da gobe ka samu shi wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Taimako, ka ji abin da nake fadiwa, da ya ce wai ba neman taimako wurin manzo Allah nan, maganan nan yayi gurgun fahimta, ba haka nan ba ne. Taimako wurin manzo Allah, ka neme taimako wurin manzo Allah, amma baka neman biyan buƙata wurin manzo Allah. Biyan buƙata ya kamata ce baka neman shi wurin manzo Allah, amma taimako a dole ka neme taimako wurin manzo Allah. Wani sun ce ka wani magana nake yi da ai manzo Allah ya rasu, ya wuce, ya kaza. Ana muku haske, ku bar tabawa. Ya ce wa Hausa, mun yi Hausan da ni da shi, mun yi Hausan nan. Abin da ke cikin ne, ranar tashi alkiyama manzo Allah ya yi ceto ko bai yi? In dai malamin ya yi da kamar ya yi ceto, a ashe ka bi kan shi ka achieve something kenan, ka samu wani abu. Nan kuma ya ce kuma taimako ne, taimako ne. In kana addu'a ma, in kai ma manzo Allah salati cikin shi, Ubangiji na yi maka wani she karɓi maka wasu addu'o'inka, ka samu taimako manzo Allah ke na wurin na fawo. Amma ba manzo Allah zai biya maka bukatan nan ba, wannan shi daban ne, shi nan daban ne. Wannan fahimtar Sheikh ya kamata ya duba. Mr. Idris, ka je maganan nan ne sikiri da gishiri ne ka sa shi cikin abu ɗaya. Ya kamata ya duba. Yasa in ka ce wai ba neman taimako wurin manzo Allah nan, maganan nan ina da kaskaci, ina da kaskanci. Kagan Sheikh Ibrahim Inyas, Sheikh Tijani, Sheikh Abdulkadir Jelani da sauransu, sunan ba gama su cikin sentence ɗaya da manzon Allah. Amma ko su da kansu suke da rai, in suna da rai yau, su su taimaka maka. Don ko karatu suka koyar da kai, suka karantar da kai, sun taimaka maka. Kai, ko da yake na ce sun expire, bi ma'ana sun bar duniya sun wuce, sa ba su directly su taimaka maka, amma indirectly Sheikh Ibrahim Inyas, Sheikh Tijani, Sheikh wato Abdulkadir Aljelani sun yi su taimaka maka indirectly. Domin me? Yau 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 in ka doki wani littafin da suka rubuta mai kyau, mai ma'ana, sai ka karanta, ka fahimci wani abu cikin karatun nan, sun taimaka maka indirectly. Ba suna ma sun taimaka maka, ka samu taimakonsu. Amma biyan buƙata ba su su biya maka buƙata. Shi ya kamata malami ya gane, ya fahimce neman taimako ko samun ka ci taimakon hannun wani daban ne da ka je ka samu biyan buƙata hannun wani. Shi yasa yanda inda ya gurgun fahimta kenan, ya tuntube cikin wannan bayanin kenan. In yanzu ka kama shirin nan, ka sake jin, ka gan abin da ya faɗi nan wurin nan, gaskiya abin da yake so ya fahimtar nan, shi ya yi shi ta baya baya, ya yi shi upside down, ya juya abin nan. Ya kamata da ya faɗi kamar ba neman biyan buƙata, amma taimako ka ce wai baka neman taimako manzo Allah ba, a inda ba domin yadda manzo Allah ya taimaka ba da addinin, ka gani da yawa abubuwa mu ba mu ganewa. Taimakawa dai manzo Allah ya taimaka, biyan buƙata ne bai biya, Ubangiji azza wa jal shi ke biya. Eh, Ubangiji azza wa jal shi ke biyan buƙata. Amma yanda ka zo kana ajiye maganan nan, ka ce wai ba neman taimakon Sheikh Ibrahim Inyas, ba mu neman taimakon Sheikh Ibrahim Inyas, ba mu neman taimakon Sheikh Tijani, ba mu neman taimakon Sheikh Abdulkadir Jelani, kai ko manzo Allah ba mu neman taimako wurin shi, she ka kare manzo Allah kuma cikin me kake nufi nan? Taimako ka ce ba, taimako ka ce, ba ka ce biyan buƙata ba, ba ka ce biyan buƙata ba. Ko yanzu nan ma, yanzu in kana anya, she motan ka yi bata, she wani ya zo ya gyara maka wato wannan tayan motan kan nan, me she maka? Me maka?
Me shi ya taimaka maka, ka samu taimako wurin me shi. Shi yasa wani abu ne da yake ma'anan shi na da broad. Shi yasa ka ce taimako, ka gane kamar bambancin taimako daban da kuma bambancin biyan buƙata kuma daban. Taimako ka ce, bi ma'ana help, wani wato assistance. Wannan wato ka same shi everywhere. Wani bawan yanzu na yana Qatar. Yanzu mu doke shi daga Qatarin nan, kana bukatan wani abu daga Qatar, abin nan kuma wurin ake sayarwa daga Qatarin nan. In wani ya shiga ce shi ya je taimaka maka abin nan ka samu, me shi bai taimaka maka ba, ai ya taimaka maka kenan. Taimako ka ce bawo, ko ka ce kaman kana neman wani dabino, dabino na an ce wai wannan Qatar ake shukin wannan dabinon nan. Sai wani ya ƙoƙari ya kawo maka wannan dabino na from Qatar ya zo Najeriya wurinka, me shi yin na ya taimaka maka, ka samu taimakon me shi kenan. Amma biyan buƙata wannan Allah shi ke yin shi kaɗai. Manzo sallallahu alaihi wasallam, yanzu ka yi wani babban ababen da yake manya-manyan laifi, sai Ubangiji ya ce in kai ma manzo Allah salati ya yi maka 10. Sai ka yi ma manzo Allah salati ɗaya, sai Ubangiji ya yi maka 10. Cikin 10 nan kuma sai ka samu biyan buƙata da yawa. Ka gan nan ka samu taimakon manzo Allah, amma ba manzo Allah ya biya bukatan nan ba, Allah ya biya. Amma ka ci amfani shi, ya taimaka maka indirectly. Manzo Allah ya taimaka maka indirectly kenan, amma bai biya maka buƙata ba. Biyan buƙatar na shi Allah shi ke biya wannan bukatan nan. Sai sa wannan Hausan da ya yi, kun san shi ya ce washi gwanin Hausa na, ma mu ba mu taba tashiwa mun ce mu gwanaye ne cikin Hausa ba, amma shi wai shi gwani ne, ya kware sosai. Amma wanga basic taimako da biyan buƙata ababai guda biyu ne. In ka je kai taimako ne yana da broad, biyan bukatan nan ma akwai context da ya kamata ka use shi sannan ya refer to Allah. Akwai context da ya kamata ka use sannan ya refer to Allah. Shi mana da broad, amma wangan ga dai very basic ne. Yasa wani irin wannan maganan ga sai wasu ce kaman ka yi ne domin dai a ce dai ka wani magana, ka faɗi wani babban magana. Eh, domin a ce dai ka faɗi wani magana. In ba haka ba, ta kaka za ka yi wannan maganan nan ka ce ba neman taimako manzon Allah, ba ku neman taimako manzon Allah? Manzon Allah bai expire ba fa. Wanda ka kira sunansu Sheikh Ibrahim Niasse, Sheikh Tijani, Sheikh Abdulkadir Jelani, duka sun expire. In yi zo wurin yanda dai sun tafi. Amma manzo Allah shi bai expire ba, yana nan. Yana nan, bai da expiration date. Shi ranar da hura ƙaho, ranar da last person duniya zai kwanta, ranar nan ne sunan manzan Allah kuma zai samu wani break. Domin me? Until the last person da zai sallah duka, manzan Allah na nan alive. Ka yi tayya, ka yi tayya fawo ce sai yana nan shi komi cikin komi manzan Allah na ciki, bai tai koyi na ba. Physically ya tafi, amma kai da kanka in aka ce maka yana nan na ka fahimci abin da muke faɗuwa. Ba ce wai kaman Ubangiji bai cire ran shi ba, a'a, amma wato influencing shi da kuma abin da ya shirya da ake cin amfanin shi har ya har gobe ana nana cin amfanin nan bai saya ba. Ko su Sheikh Ibrahim Niasse da Sheikh Tijani da Sheikh Abdulkadir Jelani sun rubuta littattafai, ko da yake su ma littattafan su nan ka samu wasu da zai maka faru, wasu kuma ka samu question marks, ka aika ce nan ganga nan ganga kaza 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 ka samu. Amma dai sun rubuta baban da yawan da yake ya fahimtar da mutane wasu ilimin da yake su kuma sun kama sun fahimci addini. Me suka yi musu nan? Sun taimaka musu kenan.
Amma ba su biya musu buƙata ba, sun yi guntu su biya buƙata, biyan bukatan Allah yake biya. To Sheikh Ibrahim Niasse da Sheikh Tijani da Sheikh Abdulkadir Jelani su za su bar ma wani littattafai da za ka karanta ya taimaka maka, balanta na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Su wanganga wanda yake ko ka, wato takalmin manzan Allah ya fi su, su za su iya su bar wasu littattafai da wasu ababai ya taimaka ma mutane suna fahimtar wasu ababai cikin karatu. Sai manzan Allah ne shine ba neman taimakon shi. Yasa ya kamata ya gyara maganin shi nan, ya clarify maganin shi ne, ce ya yi tuntubin harshe ne. Eh, ya ce ya yi tuntube ne, kuma ba komai, kuma ka san mutum da duka dan tara ne. Dan tara ne inda, ni dai gaskiya abin da nike gan da yana so ya faɗi kuma ya tuntube ne shine biyan buƙata. To sai tuntube, sai bai gyara kuma ba, sai saya kan wannan maganan da ya bar shi, ya bar maganan nan kuma gaya. Ya san kuma kaman Kibla FM ba mu so muna ji magana gaya, dole sai mun gyara maganan nan. Sai yasa ya kamata ya clarify maganan nan. Kuma Ubangiji dai da niyya yake aiki, in dai niyyar shi ne ce biyan buƙata ne, Ubangiji ya gyara mishi, amma ya dai yi ya gyaggyara abin dai domin a fahimce shi. Amma yanda ya bar shi nan, ya gurgun fahimta, ya yi gurgun fahimta wanda yake ba shi cikin kwata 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 kwata, ba shi ciki. Na'am. To, wasu suna tambayan ko za su kira. Eh, za ya kira. Mu doki wani kira ɗaya biyu. Eh, mu doki kira ɗaya biyu, kila wani no ya san abin da ya fada Mr. Fuad. Ba kuskure ba ne. In ji wani shi kuma mai suna malamin ne, Idris Abubakar. Ya ce wai da gangan ya yi. Wai ba kuskure ba, ya sa abin da yake faɗi ba. Wai ba kuskure ya yi ba wo. Sai za dan wan kana nufin cewa da gangan ya yi ko me? Ka gani za ka shiga a sunan shi kenan o, gaibi kenan o. Ni dai na ba shi benefit of ya yi kuskure. Na ba shi benefit kamar ya yi kuskure, amma in dai da gangan ne dai ya yi, to irin wannan maganan nan kar yi da gangan kuma. Eh, kar yi wannan da gangan nan. Bari mu je kan phone line mu doki wani kira ɗaya biyu sannan mu kulle phone line sin. Eh, za mu straight. Assalamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa ke kira, daga na ke kira?
Sunana Imam Abba daga Qatar.
Imam Abba. To, abin da yake muna kai yanzu, wani malami ne ya ce ba neman taimako manzon Allah. To, she malamin kuma Mr. Idris kenan. Ni gaskiya ban yi ra'ayi da shi ba, domin a fahimta na, kai kuma ka mini, ka gyara mini magana, in dai ni ma fahimta na nan gurgun fahimta ne. Ka bani naka. Abin da na fahimce ni, Malam Abba, shine neman taimako daban ne ko samun taimako wurin wani daban ne da biyan buƙata, neman biyan buƙata wurin wani. Abin da na fahimce wani abu ne daban-daban ne a Hausance, kuma kai kafin ji Hausan nan. Ina ga ka Mr. Idris ma ka kai ma kana gaban shi, amma ka gaya muna ya ka fahimce maganan nan, kuma fahimta nan yana kan hanya ko dai ni kuma na kuskure wurin nan. Na'am.
To, Brother Fuad, da farko dai ina gaishe ka. An sha ruwa lafiya?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Masha Allah. Brother Fuad, wannan mutumin abin da ya faɗa kuskure ne. Kuma akan media na ga sai zagin sa ake, ana tsine masa albarka. Kuma ni ma ina cikin wanda nake ƙara tsine mai albarka, Brother Fuad.
Oh, baka fata, baka je, baka bashi dama ya gyara maganan ma, zaka sine mishi.
To ai Brother Fuad, shi wannan mutumin da kake gani, duk duniya, duk Najeriya ba wani mutum wanda baya taɓa. Idan aka yi wasa, ka san Shekau na biyu, wannan mutumin zai zama Shekau na biyu, Brother Fuad.
Allah kiyaye, ba mu so wannan.
Na'am, ana tare da ni?
Muna ji, muna jin ka Malam Abba, muna ji.
Idan aka yi wasa za a samu Shekau na biyu, saboda wannan mutumin ɗan ta'adda ne. Duk abin da shafi zaman lafiya na al'umma baya so.
Shi so yake sai ya suna by fire by force, sai kowa ya san shi.
A suna saboda neman suna ke, saboda neman suna ke wannan maganganun nan ko?
Na, me kace, Brother Fuad?
Saboda neman suna kaka ga yana wannan maganganu ko?
Neman suna ke, Brother Fuad. Tun da aka fara malamai a Afirka, ka taba ji wanda ya irin wannan furcin?
Furucin nan gaskiya ni ka gani abin da ya ban mamaki man da ya kare manzo Allah ciki. Ka gani? Kare manzo Allah ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in kana magana ka kira wani Sheikh Tijani, Sheikh Ibrahim Nya, Sheikh Abdul Qadir.
Neman taimakon Annabi Muhammad. Mu muna so Ubangiji Allah ya sa.
Amin.
Kaji Tijani, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Eh, manzo Allah fa ka ce.
Kaga duk wannan Brother Fuad ai ta'addanci ne. Domin yana hassala mabiyan Shehu Ibrahim Kaulaha, yana hassala mabiyan Shehu Ahmad Tijjani, sannan yana kuma ƙara hassala mabiyan Sidi Abdulkadir. Ka gane Abu da Fuad?
Kaga ni ne gaskiya kaga wa'annan shanai ukun da ya kiran nan, Allah ya yi musu rahma. Amma dai inda ya ban mamaki da ya kare manzo Allah ciki. Ka gane?
Ya sa manzon Allah.
Sai manzo Allah ciki.
Da ya ma tsaya kan ɗariƙa, sun saba zagin ɗariƙa, wannan ba zai zama laifi ba.
A kaga a ba kaga manzo Allah, ka sa manzo Allah cikin, wato ka shiga wani gonan ne da yake hakkin duk musulmi kenan ka zo ka taba nawo. Ka gane?
Haka ne.
Eh, ce sa kaman ka saya cikin kan ukun ga kai da su dai ku je, amma manzo Allah nan yau yanzu nan shi ya yadda kaman in kai ma manzo Allah salati da Ubangiji na maka 10, ya yadda. Shin wannan nan taimako ne ko ba taimako ba ne?
Haka ne, wato Brother Fuad, abinda ma fa Allah yake cewa ka yi wa annabi salati, ba wai mu dan adam ba mu san yi wa kuma manzan ba mu san yi wa Allah salati ba, ka gane ko? Shi yasa manzo, shi yasa Allah yake cewa biyo annabi salati, Allah ya sai na Muhammadu sallallahu alaihi, Allah kai wa annabi salati, ka gane ko?
Kuma ka ci taimakon wannan bawan Allah nan manzo Allah, ka ci taimakon shi, amma baka samun biyan buƙata wurin shi. Allah zai biya ko?
Kamar ai da ba wanda ya ce manzo Allah zai biya masa buƙata. Amma muna so Allah ya taimake mu da Muhammadu. Abin da ka faɗa Brother Fuad ai yana kan right, amma shi maganar da yake ne bakinsa ba sakata.
Duba inda abin ya ci gaba na haka shi ya zo a yi mubahala kenan. A yi mubahala kan wannan magana.
Unguwar zoma bata gasa masa bakinsa ba. Bakinsa babu sakata.
Mala ba ka ci abin da na faɗi ba.
Yanzu Brother Fuad kana na da kace?
Na ce inda ina so ne zo a yi mubahala.
Na.
Ba ka ji ni ba?
Na'am, kace menene?
Na ce ya zo a yi mubahala kan maganar shinga. Ba ka ji da kyau. Na, oh no. Network is very, very kyau. Eh, mu yanzu ba mu so wani magana dogo-dogo magana o. Wani abin da zai zo na wani sabo balle ganga ka gani yanzu ga mun gode ma Allah ana wanga magana ba ci mutuncin kowa ba. Amma da abin nan zai shiga ka nan sha yi mubahalan nan. Ai mubahala kan maganan nan. Kawai. Amma ba wani kaza kaza nan, no. Ai mubahala. In kana maganan ka sa sunan manzo Allah ciki. To ka ya faɗi maganan nan. Eh, ka ya faɗi maganan nan inda ka sa sunan shi ciki. Domin ka ganin da ya faɗi Ibrahim Niasse, ya faɗi Tijani, ya faɗi Abdulkadir Jelani. Wanga shanen ga she zo kara manzo Allah ciki. Na Mal Abba, kana ji na? Na. Salamu alaikum.
Alaika salam rahmatullah, Brother Fuad. Na Brother Fuad.
No. Eh, na ce irin wanga maganan shinga in yayi mu dai muna so ya zo a yi mubahala kan maganan nan. Kawai.
Ba zai iya, ba zai iya, Brother Fuad, ba zai iya ba, ai ba son zaman lafiya. Shi fatansa a kullum ya ga hassana zuciyar masoya, ya ga ya hassana zuciyar al'ummar musulmi, shikenan fa. Ana yin magana sai ya ce muku jahilai, ba ku san komai ba jahilai. Ai ina ji ko da ne posting nace ni wallahi da nace da na irin aqidar wannan mutumin wallahi ban zan zama pagan, Brother Fuad, wallahi alazim. Ko da ne posting da zina akan social media. Ni da na irin aqidar sa wallahi gwandan zama pagan. Ba sa son zaman lafiya, Brother Fuad.
Ba kyau, na san dai ya gyara maganin shi nan.
Amma inda ya gyara maganan nan don girman Allah, kare zo ma wani radio, kare zo, mu ba mu so wani raddi. Batun da zai zo ya zo ya gyara maganan shi nan ne, ya bari a fahimci maganan shi. Ba mu so wai zo ce wani jahili ne, wani umman shi kaza, wani baban shi kaza, wani a ba wannan duka ya kuɗi. Ba mu buƙatar wannan. Ka gane ku? Na'am.
Brother Fuad, ake kai kamata ka kawo mana shi, ya kamata ka kawo mana shi a zo a yi mubahala.
Ya kamata ya fito a yi mubahalan nan. Ya zo a yi mubahalan nan. Domin mu dai, ka gani dai ina sai kan baka na kaman yanzu nan Malam Abba kana Qatar ko ba haka ba? Sai ina buƙatar wani abu daga Qatarin da abin kuma wurin yake. Sai na same ka na gaya maka, sai kai ƙoƙari abin ya shiga hannuna na samu. Ba ka taimaka mini ba?
Na'am. Na'am.
Ba ka taimaka mini ba? To.
Wallahi na taimaka.
To kai za ka kai mi ka taimaka muna, sai manzo Allah shi dai za ta ce bai taimaka. Ka gani, ka taimaka kenan mana. Ka taimaka kenan. Ka gani, shi ta taimako broad ne. Amma ka ce biyan buƙata, biyan buƙata wani Allah ke biya. Akwai biyan buƙata kuma, kana ji, biyan bukatan nan kuma akwai wani lokacin da yake ana magana ne na Allah daban ne fa. Akwai wani buƙata kuma wanda yake ba sha'anin Allah ba ne, wani abu ne kuma daban. Wannan kuma wani dan wanka mutum yana biya maka wannan bukatan da shi daban ne, broad meaning ne, yana biya. Kasu je su ce wani, in ya zo wurin wani abu ne da yake na rayuwanka, na wato destiny ka. Wani abu da yake na destiny ka, to wannan Ubangiji shi zai biya wannan abin nan. Shi zai biya wannan abin. Amma in dai wani abu ne da yake na gida da sauran abu, ka gani wannan daban ne, shi yasa yana da ma'ana very broad. Cikin gidanka ma matanka ma ta biya maka buƙata, ka gane, ta biya maka wani buƙata, amma ba irin wannan bukatan da ake ce Allah na biyan nan kenan ba. Shi yasa yana da broad meaning, yana da very broad meaning. Shi yasa muna fata Ubangiji ya fahimtar da shi, kuma yana da fahimta ta wasu ɓangare, wasu magana ma ya gane ba duka magana zai yi ya same shi 100% ba. A ba duka ba ne, ya haƙuri. Ka gani, domin gaskiya don lokacin da wasu suke maganganu masu zafi-zafi kan bawan Allah ga, suna react ne kan maganan da suke jin bakin shi. Amma shi kuma ba zero ba ne, ba zero ba ne, no. Maybe ka disagree da shi ne gaskiya, amma ka je ka gan akwai waɗanda yake su kuma fahimtar da kake da shi kan shi ba su da wannan fahimta, kuma wani abun da yake kana gan kamar bai da capable of doing, shi gan kamar wani kuma ya mishi. Mai shi kuma sai sa wannan dukan nan is outside wannan disagreement. In aka zo kan maganan da yake an samu sabana, sai ya kai kara shiga wani wuri na wani raddi kan mutuntakan mutane, ana wani cin mutunci. Wannan a'a, a'a, ana so a ji karatu ne. Shi yasa muna rokan shi in zai yi bayani, clarify abin nan, kari ya sa kan mambari ya jejefa, ya tsaya ya yi karatu. Aha, ya fahimtar da mutane abin. Amma ya je sa kan ya jejefan da bai kyauta ba. Bai kyauta ba. A ka gani inda matsalan yake kenan. Wurin nan ne wasu suke kara disagree ko ba shi wani fahimta daban in ya zo inda faɗi magana ya sa kan mambarin nan. In ya fara zufa zufan nan, yana zufa, yana kallon dama da hagu, yana yaran da ƙananan da ke wani suna ta fufura shi, ya fara zai sake wurin da ba ƙaramin magana ba. Shi yasa muna rokan shi in yi zai bayani, zai yi bayani, amma kari ya sassake, kari ya shiga wannan wurin da ya faɗi magana, ya fahimtar da mutane abin da yake ba gane ba. Shine muna fata. Website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Ku log on kan wannan site, akwai shirye-shirye mu kala-kala, akwai kuma nambobin mu da ake daukawa. Ai kira mu duk lokacin da muke shiri. In aka buɗe phone lines, in kana da wani contribution, you welcome to call in, ka ba da wani One or two wato contribution. Agree to disagree. Ka agree to disagree. Yadda abu yake kenan. Muna fata niyan shi da ya yi karatun da shi ya fahimtar da mutane niyan shi. Ni hakan ga ina gan kaman biyan buƙata ya so ya faɗi, amma shi je use wani kalman da yake yana da broad meaning wanda yake it's a little wrong. Shi sa muna hope ya take wannan opportunity ya so ya clarify abin da yake nufi. Ubangiji ya fahimtar da mu dukanmu, kuma kare zo je jefa wani zagi-zagi kan wani raddi. Muna ba bi da kyau. Wata azumi ake yi, kare kuma ya zo bai jefa ba yi magana sannu a kara azumi kuma ce ya yi bayan kara azumi. Wannan kuma kare yi wannan. Until the next presentation, ku have a good day, good morning, good afternoon, duk da kuke wasu wuraren kuma good night. Salam.